Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To, a taƙaice dai sunana Abdullahi Muhammad.
Kasantuwarka matashi kuma mai ɗan kishin ƙasa, ya kake ganin halin da ƙasar nan ke ciki a halin yanzu?
To, alhamdulillah. A halin da ƙasa ta tsinci kanta a yau ya kasance ya zamanto abubuwa ne da yawa. Saboda ƙasar nan namu, al'umman ƙasa sun fuskanci kansu cikin wani yanayi, amma ban sani ba akan jiha zan yi ma magana ko kuma national.
Za mu fara daga jiha sannan har mu kai ga national, kuma za mu taɓa waɗansu issue da suka shafi ƙasar nan, musamman ma batu da ke faruwa a yankin wasu wani sassa na ƙasar nan, batun wannan ɗan ƙasa ne, wannan baƙo ne. Amma mu faro daga jihar Kaduna. Ya kake ganin halin da jihar Kaduna ke ciki?
A halin da jihar Kaduna ke ciki, ai sai san barka.
Na'am.
Saboda a gwamnatin dai da muka sani dai da wayo na gwamnatin demokradiyya wanda aka kafa ta tun daga lokacin mai girma Makarfi zuwa yanzu, duk ɗan jiha, ba bako wanda ya zo jiya ba, ɗan jiha wanda yake cikin jihan ya sa abin da ya gani a wannan gwamnatin. Gwamnatin nan ta zo ne tana saita mutane a hanya. Saboda me? A kullum dai muna mun sani akwai doka da oda, amma al'umman jihar Kaduna ba masu bi, yawancin su ba sa bin dokan, balantana su bi oda. To sai gwamnatin nan ta zo ta saita su, tana sa su a hanya wanda za su gane cewa doka da odan nan shine. Kuma dan me an ce a bi doka a zauna lafiya? To baka bi ta, ya za ka zauna lafiya? Kuma a ka sani mu balantana especially matasa muna kuka akan inci, ba mu da inci, ba mu. In muka bi doka da oda, wallahi za a tsaya a bi mana incin mu har mu gane.
Baka ganin cewa wannan batun doka da oda da kake batu a kai, duk da dai ta dama tsarin mulkin haka ya zo da shi, amma kamar wasu na ganin ana tauye su da yawa, ana take su, abin kamar ana
To ai kai ma kana magana ce maka na yi, mu dama can jihar Kaduna ba a bin dokan balantana oda. Kowa yana abin da ya ga dama ne kara zube, ba a ɗauki gwamnati bakin komai, kawai kowa kamar wani sai ce ai mu ne gwamnatin. To in kai ne gwamnatin, ka je ka yi aikin da gwamnatin zai yi mana. To don yanzu ya zo ya samu a hanya yana gyara mu, mana bin doka da oda, sai a ce kuma yana takura. Dama garin Kaduna gyaran ta ai sai da zafi, sai an samu namijin gaske.
Wasu na ganin za a iya cewa kamar ka yafa mayafi na rigan siyasa ne ka shigo don ka kare.
A'a, wanda rigar siyasa ciki? Matashi ne dan jiha, indigene na garin Kaduna. Ba maganan wani wai siyasa a ciki. Mu ajiye rigan adawa. In za mu yi adawa, mu yi adawan abin da ya cancanta mu yi. Ai gaskiya muke magana kanta. Na gani mu alhamdulillah kan wannan gwamnati. Kawai sai dai korafi da mutane suke ta yi na gajiyan haƙuri da ba su da haƙuri. Da sun yi haƙuri, wallahi za su yi a cibin.
Kuma ba ka ganin cewa waɗansu an idan a jihar Kaduna an sallami waɗansu daga aiki iri daban-daban, kuma sannan ga halin ni'yasu da waɗansu ke ciki, a musamman ma talakawa?
Ne maganar sallama na ma'aikata da ake yi ko kuma aka yi din, don gaskiya abu ne na dubawa, abu ne na duba. Wani an sallame shi yanzu a haka gidan shi kila ma ba a yi karya balantana ci na rana, ko ba ka ba ne? Wani an sallame shi, amma abu ne na duba. Kuma abun ne in ka duba wanda haƙƙin ke kansu, mai girma gwamna yana yi, mai gwamna yana yi, but amma kila wanda aka ba su haƙƙin abun ne su kuma suke ɗan dannewa. Mu dai kamar yadda ya tashi yake duba ayyukan da ya ba da yana, to shi ma ya waiwaya dan Allah ya bincike wa'annan abun. Ya al'umman da aka sallama, an sallame su, ana bin su haƙƙin su, ana ba su, shine magana.
To, daga matakin jiha akan tafi matakin tarayya. Ya kake ganin gwamnatin nan ko kuma kamun ludayin wannan gwamnati a matakin tarayya?
Gwamnatin Malam Nasiru Rufai matakin tarayya shine ya dace da hakan, saboda mutum ne mai zafi, mai kishin al'umma. Saboda me? Ai ba a manta ba, in baka manta ba, ya faɗa ya ce ba maganan zaman sulhu da ɗan ta'adda. Ko ya yi sulhu ya ce ya yi da su, sun ce sun tuba, wallahi ƙarya ne. A ga akwai wani makiɗin yan fashi ai Gambu, ya ce ko da ɓarawa ya shekara 40 da tuba, in aka buga gangan nan sai ya dawo. To haka suke, wanda bai san komai ba sai kisa, sai kidnapping. Za a nemi kuma a zauna da shi a ce wani ana neman wani zama na sulhu? Ai babu. Ai in
Kai ma baka goyi bayan sulhu da yan
Ai ba maganar sulhu a cikin su, ba sulhu. Saboda sulhu ne kai mai kisa a sulhun ta da shi? In za a bi yadda musulunci addini ya tsara ma wannan, ai tuntuni an riga an kashe su, an jefe su.
To mun kalli sassan ƙasar nan, waɗansu abubuwa na faruwa, musamman ga matsalolin nan batun a rashin tsaron nan, ya ku kuke kallon shi a matsayin ku na matasa?
To rashin tsaro mu ba wanda muke kuka da shi, daga sama ne. In yau suka ba da oda a yi, za a yi. Ai Janar Sani Abacha mai rasuwa ya ce duk rikicin da ya wuce 24 hours, ya ce gwamnati ne. Domin kaga a nan wani sai mu ce ai su ma kilan an bibiya akwai wasu wanda suke cikin gwamnati suna da hannu a cikin ta.
Kamar yadda kake magana nan, waɗansu na ganin manya-manyan jami'an tsaron na sama ba sa ma so wannan al'amarin ya ƙare sakamakon amfana da suke da waɗansu abubuwa.
Ko suna so ko ba sa so, in aka ba su oda daga sama, wallahi za ta wuce. Oda kawai za a ba su su sun yi. Su ba jami'i fa yana bin doka da oda ne, shi ya kasance ne a ce yayi yayi, ya bari ya bari.
Idan aka tafi haka, ya kake ganin makomar ƙasar nan?
Gaskiya aka tafi haka abun fa ba zai yi daɗi ba, saboda matasa a yau in ka duba a halin da matasa suke ciki, gwamnati ba ta iya ba kowa aiki. A yau matasa ga su nan ne babu aikin yi. Dan sana'an da suke yi ma na dan keke napep nan, shi ma ya zama yana neman ya zama musu bala'i. Sana'an hannu mai gini yau zaka tashi zaka ji shi Abuja ba shi Kano, ya zama bala'i. In da kana yin aiki akan ₦1,000 ne, to yanzu zaka je kana tambaya, dan Allah ku bani shi akan ₦300 ma babu aikin.
A 'yan kwanakin nan an sami ɗan wani rashin jituwa a wasu sassan ƙasar nan, musamman tsakanin waɗansu ƙabilu da waɗanda ake ganin cewa su baƙi ne a wurin. Wannan al'amari ku ya kuke kallon shi?
Ya to rashin fahimta ne da rashin kuma sani, an sun jahilci kansu ne, saboda in dai aka ce kai citizen ne na ɗan ƙasa, to dan a ce ba zan iya zuwa Lagos in yi rayuwa ba, ko ba zan je Kano in yi rayuwa ba, ko ba zan je Maiduguri in yi rayuwa ba? Ai duk inda na je ni ɗan jiha ne, ni ɗan ƙasa ne. Sai dai kawai a ce dai ba jiha na ba ne, amma dai ɗan ƙasa ne. Ko in ma na zo ina zan iya dawowa gidana kuma in koma can can nake kasuwanci na ko wani abu. To sai a ce wai a yanzu alal misali garin Kaduna akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, kabilu daban-daban ga salo, sai a ce a su tashi kowa koma garin shi. An yi adalci? A yan ƙasa ne. Abin da ke kawo mana matsala kenan, rashin son juna. Inda yau muna son junanmu, wallahi duk irin wannan abin ba zai faru ba. Mun saki junanmu kara zuba, shi sa ake mana yanda aka ga dama. Sai lokacin siyasa ya yi a zo koma a ce ko al'umma ku zo, ana gaya muku ana gishiri da omo ko sabulu.
Ana ganin a daidai wannan lokaci shugabannin Arewa sun yi gum da bakinsu.
Wallahi sun yi gum, amma ba dukansu ba, ba dukansu ba, banda Malam Nasiru El Rufai, dan shi ya fito ya faɗa, banda gwamnan Niger ya fito ya faɗa, federal ta taimaka mai a ba da jami'an tsaro a magance wannan matsala, an ƙi. Nan har shiga daji yake da kanshi. Shigan shi na farko, shanu nawa aka fitar wanda aka ƙwace a hannun barayi? Mutane nawa aka kaso barayin masu kashe-kashen? Amma a ƙarshe ba an dakatar da shi shiga. Yana da zuciyar da zai tashi ya taimaka, amma an ƙi a sa mai hannu, an ƙi a tallafa mai. Kai ka duba rashin son ci gaba wanda za mu ce daga sama aka ƙi. Bill Gates mai kuɗin duniya bai taɓa shigowa Afirka ba, amma sai gashi a Kaduna. Ya janyo shi akan ya zo investing, ya taimaka ma gwamnatin nan a ba matasa aikin yi, a gina kamfanoni. Sun amince da hakan, amma saboda rashin wutan NEPA, saboda rashin wuta, abun ya gagara. Har ya tashi, ba zan manta, har ya tashi yake magana a cire NEPA a bashi ma'aikatan. Aka ce ai kamfani, ya ce to a kawo Guraran. Kowa san Guraran da kuɗin Kaduna sai aka amfani shi, amma yau tana Kaduna, wata can suke amfana da shi.
Ba ka ganin su ita ma Najeriya tana da arzikin da za ta samar da kamfanonin wutar lantarki nan nata nata?
To a Najeriya ko masu kuɗin ta ma, in fact masu kuɗin ƙasan za su iya, amma sun gwammace su saci kuɗin su je wani ƙasa su je su yi. A saci kuɗin a nan a je wani ƙasa a je a yi. To sai gashi Allah ya fara kama su. Da ka mutu shikenan kuɗin ya bi ruwa.
Batun rashin aikin yi da ka taɓo ɗazu yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke fuskantar matasa da ma ƙasar nan, kuma wasu na ganin ma shine Ummul
To me ke kawo mana ta'aida? Me ke kawo ta'addancin? Ba rashin abin yi ba ne? Inda ana samun abin yi wannan, in alal misali a yanzu na je aiki na ban tashi ba sai wajen ƙarfe 4 zuwa 5, na dawo gida a gaje, ga dan kuɗi na hannu, akwai dan iskan da zai tunkare ne ce mu je wurin da za mu yi barna? Sai dai in nemi ina zan je in dan huta da ni da iyali na da 'ya'yana. Me zan siyo in kawo mu ci mu ji daɗi, mu kwanta in bacci, dan gobe in ji daɗin fita in je in nema. To sai kasance ban da aikin yi.
Muna tunkarar zaɓen shekarar 2023. Matasan ƙasar nan, wani shawara kake da shi a gare su?
To ni shawarar zan ba matasa dai, su ƙara buɗe idonsu, su kasa kunnensu, kuma su tashi su yi da gaske. Kar wani ci ma zaune ya zo ya ci abinci da su, wanda bai jawo ɗan shi ya kawo cikin abun ba, sai ya sa kai ka je ka yi abin da ba daidai ba. Wallahi gwamnati a shirye take ta dealing da kowa in ka bi. In ka tsaya ka ce za ka bi wani zuga ka je ka yi zanga-zanga ko abin da ba daidai ba, za ka wahala. Matasa, ku tsaya ku yi karatun ta natsu, ku san irin shugabannin da za ku neman mana.
Kamar ɗan uwana nan matasa, dan ba a isa a je a janyo ubana a ce ka zo kai kamfen ba. Mu matasa mu ake sa mu fita mu je mu yi ta ihu muna kamfen ta kan naira 1,500 ko 2,000, wanda na zauna tebur mai shayi zan ci Indomie, shikenan na gama, ya ƙare.
Gashi mun ga kun gudanar da wani taro na masu haya da keke napep. Ko me ne bayan wannan taro na?
Eh, to wannan ai wani magana ne kuma ka shiga, maudu'i na daban kenan ka shiga akan keke napep. Ni direban keke napep ne ni. Direban keke napep ne, kuma ina tare da yan uwa na keke napep. A taƙaice ma sun bani ni ne chairman na Kaduna State Keke Napep Volunteer Association. Mu woman right ne na yan keke napep, saboda ana zaluntar su. Dan keke napep, gwamnati ta yarda da dan keke napep, amma ba wulakantacce a cikin sufuri kamar direban keke napep. A yau dan keke napep yana biyan haraji over, dan an ce haraji guda ɗaya zaka siya. In ka siya tiket guda ɗaya zaka karaɗa garin Kaduna, amma sai kasance yau kana siyan tiket na naira 400, amma duk da haka baka tsira ba. An ce ka yi driving license, ka yi takardun keke, ka yi fenti, ka yi wannan, baka tsira ba a wurin hukuma. An haɗa baki da ciyamomi wasu na bus stop da hukuma, ana karɓan kuɗi a nan ka kuna raba daidai. Ba dama ɗan keke napep ya ga mai kaki kawai shi kenan gaban shi ya faɗi. Ga hanya kana gani ka bi, amma shi kenan kana tsammanin in ka je za ka kama ka, za ku yi raba daidai ko a amshe kuɗin gaba ɗaya. So ka ji irin kukan da muke kenan.
To, a ƙarshe, me kuke fatan wannan taro naku ya haifar a matsayin ku na
To, mu taron da muke fata ya haifar mana, Allah ya sa mu kai ga nasara. Yau dan keke napep ya zama to yana aikin shi cikin waraka, kuma mu dan keke napep muna ba shi shawara ya bi doka ya zauna lafiya. Sannan wannan revenue da gwamnati ta ba da a siya, dan Allah a daure a siya, kar kuma wani ya tsaya akan hanya yana cewa kawo kuɗi ka bashi. Gwamnati kaɗai take da daman da za ta iya saida ma revenue, amma wani sticker, wani wane ne na ƙungiya, sai kaga dama za ka yi ƙungiya. Da can da kake ba da kuɗin, mai ƙungiya ta tsina nama suna wadata kansu, kuma ba sa hawa keke ba, ba sa aikan keke, ba sa hawa, balantana san matsalar da kake samu. Kai direba kai kamata kai karatun ta natsu, don gwamnati ta alfahari da kai, kamar yadda Kano suke. Kano yan keke napep ba ƙaramin jin daɗi suke ba. Gwamnatin Kano tana alfahari da yan keke napep ɗin Kano. To mu yan Kaduna muna roƙon Allah ya ba mu ikon da gwamnati za ta mana wannan abu gatan, mu ajiye mata kuɗin da za ta gani ta alfahari da mu. Kawai shine buƙatar mu.
A ƙarshe, ko kana da wani sako?
Eh, to saƙon da nake ba da kenan ga ɗan keke napep, kuma saƙon da zan ba da wa gwamnati, ina roƙon gwamnati dan Allah ta waiwaye yan keke napep, ta gano me matsalar su, ta magance musu. Kar ta bari wasu su zo suna haɗa baki don suna zaluntar al'umma, suna ɓata gwamnati, don suna fitowa ne da rigan gwamnati su ce gwamnati ta sa su, alhalin ba gwamnati ba. An kawo yan iskan gari an zuba a hanya a cikin cewa wai ka siya sticker. Sticker nan kai ƙungiya ne, cewa aka yi su buɗe ofis su ajiye abin su. Kai memba, idan kaga cewa ƙungiyar ta ma, ka je ka ce su baka sticker. Ba a ce a tsare ka da yan iska da gora ba, a fasa glass ɗinka, a zara mukullin ka, ba a san uzurin ka ba, a amshi naira 1,500, 2,000, for what? Zaluncin yayi yawa. Mulkin nan da muke fa demokaradiyya ne, ba mulki ne fa na kama karya ba, ba mulki ba ne na wanda ko Yahuda da suka yi mulkin ƙasar na, ai ba haka suka mana ba. Muna labari, ba haka suka mana ba.
A sunana Kabiru Sani, kuma honorable da aka fi sani da mai keke napep na Badarawa Malali Ward.
Ma'ana kai ɗan takara kenan?
Eh, ni ɗan takara ne, amma kuma da yake dai al'amarin na Allah ne, ko ba haka ba? Eh.
Ko a wace jam'iyya kake takara?
Eh, to da dai na yi takara a jam'iyyar APC 2018, ko ba haka ba? Na yi takarar nan kuma alhamdulillah mun samu karɓuwa, jama'a da yawa a sun samu karɓuwa a cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Ba zan taɓa mantawa ba, an yi gangami, mun zo mun ga jama'a, shugabannin matasa, shugabannin mata da ƙungiyoyi. Alhamdulillah kuma sun yi na'am da wannan jam'iyya namu na APC a wancan lokaci kenan. Kuma har aka zo aka yi zaɓen nan. Zaɓen nan gaskiya ba a gaskiya a cikin wannan zaɓen ba, saboda mai saboda jama'a al'umma sun fito su zaɓi gwaninsu, amma kash, sai ya kasance zaɓen kawai duk an kore mutane da tear gas. A taƙaice dai ba ya zaɓe ba, naɗi aka yi.
Za ka ƙara fitowa takara?
Insha Allah zan ƙara fitowa.
To menene shawaranka ga matasa, musamman ganin cewa yanzu ana kukan rashin aikin yi, ku matasa kuma ana ganin cewa idan har aka ba ku mulkin nan ma ba iya riƙewa za ku yi ba? Menene, me za ka ce dangane da wannan?
So assalamu alaikum. Gaskiya ni ina da abin da zan ci masu yawa ma game da matasa, saboda matashi yanzu duka muna son junanmu, kuma muna kishin ci gaban wannan ƙasa namu, ko kuma in ce wannan gunduma namu da wannan jiha namu da muke ciki a cikin jihar ƙasar Najeriya. Saboda yanzu matashi za a ga yanzu a shi ke fitowa ya nemi na kanshi, Bai son ya tsaya yana wuni ya zama haka nan kawai akan layi. Kuma a gaskiya kowa ya san cewa a zaman da ake ciki yanzu ya kamata matasa su dage, su jajirce, su nemi kansu, saboda yanzu za ka iya fita aiki baka samu ba, ka je ka dawo. Gobe za ka iya fita baka samu ba. To in ba ka jajirce ba, ka sa tawakkali, ka yi zuciya, ka san cewa ka na neman naka ne, gobe sai ka je ka shiga wani hali. To ina kira ga matasa cewa in ka fita yau baka samu ba, kar ka cire rai, gobe ka ƙara fita. In baka samu ba har ila yau, jibi ma ka ƙara fita. In Allah yadda, in har ka jajirce za ka samu gomin ka, za ka samu na kanka.
Ko kana da wani ƙarin saƙo?
Na'am. Ƙarin saƙon da nake da shi shine gaskiya ta ɓangaren a siyasance, kusancewa yanzu zaɓen ƙananan hukumomi yana nan, ko kuma in ce an riga an kaɗa kogin siyasan ƙaramin ƙananan hukumomi. Akwai matasa da dama sun taso wanda ya kamata su shigo a gwagwarmayar nan da su, saboda matasa su ne manyan gobe. Idan matashi bai shigo ba, kuma matasa su tabbatar cewa suna bin mutane masu adalci, masu ilimi, saboda abin da za ka yi kashi a ilmance, in Allah ya yarda za ka samu abin da kake so. Kuma wasu ma za ka samu ka nemi musu incinsu, saboda su samu san cewa gaskiya neman inci yana da kyau. Kuma duk abin da za ka kai shi a ilmance, kuma za a samu abin da ake so, kuma wanda ƙasa ma za su koyi. Allah ya yarda.
To, godiya muke.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.